Allah mai iko.
Hawa ma. Kawai mutane an zo an sa mutane a cikin masifa.
Ka girgirbo.
Ah, kai. Idan gari?
Eh?
Ya daga ina kake haka?
A'a, kai daga ina haka? Na ganka da jaka a hannu.
Ai idan gari, ai garin zan bari.
Ha.
Ai garin zan bari.
Ban gane gari zaka bari ba.
Kai baka san an yi sabuwar shekara ba?
Na.
Shekara wai ka ji shekarar Najeriya 70 yanzu.
Eh. 70.
Amma ba wata uwa da ta kai wallahi a dada a iyo rubos a dada Najeriya kai ni ba kaga kasan ma zan bari. Muna cin uban ma a kasan nan.
Wai yanzu hawa wani murnar Najeriya ta kai wasu wani shekaru ake?
Wai muna yara matasa na gani da riga da wando wai munna suke, na ce amma ku ba ku da aikin yi yanzu ga kai daga gona ya damu da kuwa.
Wai a can birni ake ko kuma a nan karkara?
Yara ne na gani su suna yawo.
Da ake kai yanzu, mu in dai ba a gona kake ba, to mu rayuwarka mu da gyara.
Eh, ai wallahi idan gari ko na rantse da Allah shugabanni su dawo da kai a da mu mulkin turawa.
Eh. Shi kenan.
Domin wallahi lokacin tura tukunya tana hawa sa uku a rana, amma yanzu ka gan mu nan dan Najeriya baya ci sa uku.
To kana ji na?
Eh,
Lokacin mulkin Turawa ba zan manta ba, ba zan manta ba, kakana na shida ne ko na uku ne yana ba mu labari.
eh, eh,
Ai lokacin komai kaga wannan kanzo ba a cin kanzo, ba a cin garin kwaki.
ya bisa eh, inna lillahi wa inna ilaihi. To bari in gaya ma gaskiya, billahi allazi duk ran da ƙasar nan ta sake ta zo hannuna sai ne wa Najeriya ƙanshin mutuwa.
Zan maka mataimaki.
Wallahi ƙwarai kwa.
Kana matse ta ina matse ta.
Albihirinka wallahi kana mataimaki na idan ba sai ka ji daɗi ba Allah tsina farko na rantse da Allah farko in ba jaki zan siyo ma ba Allah tsina.
Goro. Alhamdulillah. Shi ke na dama abin da nake buri kenan a rayuwata.
Wallahi jaki zan siyo maka in ce to idan gari ga jaki nan in siyo ma mangala, kar ka sai mangala.
Yanzu ya gabo daga nan inda ka ce zaka bata ina ka nufa?
Eh, yanzu ni wallahi ka ganna ma na fito da na siyo igiya ta 1500 ko rataye kai na zan yi.
A a a a.
Sai na rasa ma me zan yi ma nace to ni yanzu Najeriya ta sa kanta an rasa ina ta sa gaba.
Yanzu ina zuwa.
Eh, kai noma, ni noman ba zai yi ba, ina durƙusa yanki kugu na kaje nake kai.
Kar ka rataye kanka. Na to ai kai shekaru sun ja.
Wallahi shekarun sun ja idan gari, idan gari.
Sai an yi haƙuri. Amma dai dan Allah ka yi haƙuri ka zauna.
Ranar da aka yi cikar shekara 60 ta Najeriya, wuni ne ina kuka.
Eh. Dole.
Wuni ne yaro na ce baba ya kake kuka, nace dole in yi kuka. Domin Najeriya ta tsinci kanta a cikin inna lillahi.
Ai Najeriya nake gaya maka.
Ka ga jakata kwana uku ina tafiya a ƙar. Sai ka ce mai gudun fanfalaki saboda yanzu ba a ci sa uku a rana.
Yanzu abin da nake so da kai kai haƙuri idan aka cire amfanin gona sai mu tafi tare.
Ka idan gari za ka iya auna min hatsi?
Eh.
Hatsi ba hatsi ba hatsari ne.
To an yi da abin nan noma ba yawa ne da shi ba ni ma.
To idan gari, salamu alaikum.
Eh. To amma alaika salam.
A tahi lafiya. Ni wallahi idan na sa gabana nan ko jirgi ba zai gaya min tafiya ba.
Shagiri. Shagiri. Yanzu ka tafi kenan?
A'a, sai ka yi kuma karuwa ta ji wa'azi.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa mu dai shi kenan a ƙasar nan haka za mu ƙare. Kullum wannan ya fita, wannan ya fita, wata ran maji zaka ji an ce wani ya rataye kansa, wani ya je ya kidnapping din wani, abin da ake kai kenan. Ubangiji Allah ya canza mana rayuwar mu. Dan saboda shugabannin Najeriya gaba ɗaya ku kiyaye fa wallahi. In muka muku bore ba za ku ji daɗi ba. Dan saura kiris mu ɗau mataki akan duk wani shugaba da yake ƙasar nan.
Kwace.